Masu sana'ar sayar da nama a jihar Gombe sun kirayi gwamnatin jihar Gombe da ta samar musu da mayanka na zamani. A cewar su, samar da mayanka na zamani zai taimakawa sana'ar tasu, musamman ma wajen samar da tsabtataccen nama a jihar da ma makwabtan jihar Gombe.
Duk wata jiha burin ta gina irin wannan kwata da mai gidan gwamna yake ƙoƙarin zai gina. To gaskiya wannan in har aka ce an samu wannan kwata, to ba ƙaramin ci gaba ba ne, domin za a samu tsaftar nama kuma kama za mu bunƙasa kasuwancin mu.
Kana sun buƙaci gwamnatin jihar da ta taimaka musamman wajen samar da jari wa mahauta, wanda cewarsu hakan na taimakawa wajen ɗaukan dubun dubatan matasa ayyukan yi.
Abubuwa muna kira da gwamnati, saboda mu ba za mu iya cewa gwamnati nan ba ta yi ba, tana yi, tunda a cikin wannan gwamnati an ba mu mota ta ɗaukan nama. To don haka muke ƙoƙari, muke so gwamnati ta taimake mu da tallafa mana da jari wanda kowa zai dogara da kansa. Muna da harkar fawa tana da dama, akwai wasu harkar kayuwa, akwai wasu fata, wasu ganda, wasu kayan ciki, wasu yankan shanu. To kuma saboda matuƙar karkantar rashin jari duk ya sa kowa mai ya koma baya.
Tunin dai gwamnatin jihar Gombe ta yi yunƙurin samar da mayanka na zamani ƙarƙashin shirin nan na L-PRES ta gwamnatin tarayya. Hussaini Sani Babangida daga Gombe a Najeriya.